Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake jibinta al'amuran juna ta cikin shirin Iya Ruwa, wanda masu iya magana kan ce fidda kai. Shirin da bisa al'ada kai baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin bakinsu kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba da dama. Damar da mu ma mukan ci gajiyarta a sashi na 22 na wancan kundi a matsayinmu na dirka ta huɗu da ke tallafa da tsarin mulkin dimokuraɗiyyar ƙasar nan. Sunana Binta Idris Yola, zan gabatar da shirin a halin yanzu. Har yanzu dai sibil da bakan nan da sakataren gwamnatin tarayya George Akume ya yi na ci gaba da ɗaukan hankalin 'yan ƙasa, har ta kai jagororin yankin arewaci na ci gaba da tofa albarkacin bakinsu, ciki kuwa har da tsofaffin gwamnoni irin su Dr. Malam Ibrahim Shekarau. Shekaran da ya ɓarar da cewa kamata ya yi 'yan ƙasar nan su mayar da hankali wajen zaɓen shugaban ƙasar da ya cancanta a zaɓe mai zuwa a madadin karkata ga yankin da shugaban zai fito. Malam Ibrahim Shekarau ya ce batun daga ina shugaban ƙasa ya fito ba shi da wani muhimmanci a tsarin shugabanci na gari. Shekarau dai na tsokacin ne game da kiraye-kiraye mayar da mulkin Najeriya ga wani ɓangare na ƙasar nan. A hirarsa da gidan talabijin na Channels, Malam Ibrahim Shekarau ya ce ya kamata jam'iyyu su fitar da tsari mai kyau na zaɓen wanda ya fi cancanta a tsakanin 'yan takara, wanda hakan zai ba wa 'yan Najeriya damar darjewa a tsakaninsu domin zaɓen wanda ya fi dacewa da zama shugaban ƙasa. Mu dawo siyasar jihar Kano, gidan da gwamna Abba Kabir Yusuf ya dawo daga ziyarar da ya kai wa ɗaliban jihar nan da ke karatu a ƙasar Indiya. In dai mai sauraro zai iya tunawa dai, mun kawo muku yadda waɗancan ɗalibai suka bayyana farin cikinsu da ziyarar da gwamnan ya kai musu. Tuni dai Excellency Abba Kabir Yusuf ya dawo gida Kanon Dabo domin ci gaba da gudanar da ayyukan alkhairi ga Kanawan. Kanawan kenan da suka shirya wani gagarumin taro domin tarbar gwamnan nasu, har ma lokacin taron muka jiyo gwamnan na yi wa Kanawa bayani kan yadda ya samu ɗaliban da ma irin ayyukan da gwamnan zai ci gaba da yi wa Kanawa.
Ma cikin ikon Allah ina sauka a tasha jirgin sama sai na ga taron ya fi ƙarfin abin ma da nake zata. Saboda haka ina gode muku ƙwarai da gaske saboda wannan tarba da aka yi mana. Kuma kamar yadda kuka ji Sunusi Bature ya yi magana, ya yi muku jawabi cewa sati 2 bana ƙasa. Wannan gaskiya ne. Kuma tafiya da na yi tana da nasaba da burinmu na cewa mu je ƙasashen da muka tura yaranmu, 'ya'yanmu su yi karatu, musamman ƙasar India da ƙasar Cyprus da ƙasar Turkiya. Na bar Najeriya na je India, kuma a India cikin ikon Allah, kamar yadda kuka sani, mun tura ɗalibai wanda za su yi karatun digiri na biyu kusan su 500. Na samu dama na shiga dukkan jami'o'in nan da muka kai waɗannan yara, jami'o'i guda huɗu a Indiya gaba ɗaya, ba inda ban je ba, ba inda ban ga yaran nan ba. Wannan ziyara ta yi min daɗi ƙwarai da gaske saboda na ga halin da yaranmu suke ciki. Na tattauna da su, na kuma zagaya, na ga inda suke kwana, na ga inda suke karatu, na ga inda suke walwalar wasanni da sauransu da sauransu. Kuma mun zauna da shugabannin waɗannan jami'o'i, mun tattauna abubuwa, an ɗebo mun fayil fayil, ba fayil ɗin yaron da ban gani ba, na tabbatar da cewa abin da muka tura shi yana yi. Kuma abin jin daɗin, dukkanin yaran nan namu kowa ya yi ƙwazo, kowa ya ci jarabawarsa, ba mutum ɗaya da aka ce masa. Haka abu na biyu na jin daɗi, na tambaya ko akwai yaro ɗaya da ba mu biya kuɗin makaranta ba, babu yaro ɗaya da ba a biya wa kuɗin makarantarsa ba. Saboda haka ba abin da za mu ce wa Allah sai godiya. Yaran nan yanzu za su dawo wannan ƙasa mafi akasarinsu ƙarshen wannan wata na Disamba. Saboda haka mun yi musu shiri mai kyau na ɗauko su daga wannan ƙasa ta Indiya, in sun gama mu zo mu dawo da su Najeriya, su dawo gida Kano su fara wa al'ummar jihar Kano aiki. Kuma mun yi yarjejeniya da yaran nan. Daga wannan lokaci gwamnatin jihar Kano ta daina yadda da a biya wa yaro Kuɗi ya je yiwo karatu a ƙasar waje, ya dawo kuma ya gudu ya ƙi wa al'ummar jihar Kano aiki, ya tafi ya wa wasu jihohi ko wata ƙasa aiki. Ba mu yadda da wannan ba, mun gaya waɗannan yara. Yayin da za su dawo, za mu zauna da su a yi yarjejeniya, za mu ɗauke su aiki, kuma sai sun yi shekaru suna wa gwamnatin jihar Kano da al'ummar wannan jiha ta mu aiki kafin mu sallame su.
Excellency Abba Kabir Yusuf. Da alama kuma ba iya ɗaliban bane kaɗai suke sharɓar roman dimokuraɗiyya daga gwamna Abba Kabir Yusuf, hatta su ma tsofaffin kansilolin da suka shafe lokaci mai tsawo suna hidimta wa Kanawan Dabo, amma haƙoƙinsu suka gaza fita. Yanzu haka gwamnan ya lashe takobin biyan su haƙoƙinsu, har ma a wani zama da aka yi da tsofaffin kansilolin ƙarƙashin jagorancin Sunusi Kata Madobi domin tattauna wasu mahimman batutuwa. Muka jiyo suna miƙa godiyarsu ga gwamna tare da barranta kansu daga wasu tsofaffin kansilolin da suka garzaya kotu. Honorable Sha'aban Muhammad Sani tsohon kansila ne daga yankin karamar hukumar Rano, ya ce suna goyon bayan ƙungiyar kansiloli tsagin maslaha.
Muna goyon bayan ƙungiyar kansiloli layin maslaha, a zo a yi maslaha da gwamnati. Ya zo gare mu, kuma ni ta account ina ma aka saka wannan kuɗi, kuma kowanne kansila tattaki zuwa wannan kira na mai girma gwamna, mun tura masa da ainihin abin da Allah ya kaddara, kowa aka raba daidai abin da ya kamata. Ai ba gaskiya bane wannan, wasu mutane ne wadda suke yan bambadanci, yan maula, yan kwangilar tsofaffin iyayen gidanmu, wanda suke ƙoƙarin a cutar da mu kuma a cutar da wannan layi ko wannan tafiya ta mu. Wallahi ƙarya ne, ba gaskiya bane. Kawai mutane ne wadda suke kawai dan amfanuwar kansu, ba dan al'umma ba. Shugabanci na mai girma Kata Madobi shine layi na gaskiya, kuma shine wanda muke da yaƙini da zaton za a taimake mu a wannan tafiya insha Allah.
Honorable Sha'aban Muhammad Sani. Sai dai shi ma jagoran tsofaffin kansilolin, Honorable Sunusi Kata Madobi, ya ce duk da basu zaɓi gwamnatin Abba Kabir Yusuf ba, hakan ba zai hana su yabo ga gwamnan ba tare da barranta kansu da kalaman wasu tsofaffin kansiloli. Bai kuma kammala bayanin nasa ba sai da ya mai da martani ga wasu 'yan siyasa.
A bisa 'yan uwanmu da ake amfani da su su kai ƙara, domin wannan gwamnatin jihar Kano ba mu zaɓe ta ba, ba a yi komai ba, mu kai gwamnatin da ta wahalar da mu ta hana mu haƙƙin mu ba ƙara, sai gwamnatin da ta tausaya mana ta ce za ta ba mu haƙƙin mu, kuma ita za mu kai ta ƙara. Ai da mun zama wanda ba mu san abin da muke yi ba. Duk da a cikin mu ana ɗebo wasu tsintattu wanda su ba kansilolin ba ne ma, ba su san ma siyasa ba, ba san gidan iyayensu ba, ba san garinsu ba, sun dai sun ga sun girma ne kawai ake amfani da su, su ba kansiloli ba. Har na ji wani Shamsu Kura ɗin nan kana magana cewa wai ka a biya tsofaffin kansiloli, kuma kai ɗan Gandujiya ne. Domin ni Sunusi Kata na kai ka gidan Musa Shamsu Kura, baka zaɓa ba Kabiru Yusuf ba, kai yaron ɗan gwanne, ɗan PDP ne, amma yanzu ka zo saboda baƙin ciki kana zuwa kana cewa wai ka a ba kansiloli haƙin su. Ban yi mamaki ba wannan baƙin cikin naka da ƙyahin ka, Shamsu Kura.
Ba ka ganin watakila sun yi haka ne duba da yanda haƙoƙin nasu ake jan kafa wajen biyan, sai suka ci bari su garda su?
To ina ruwan su, me ya dame mu da su? Ai ba siyasa ba cikin nan. Kai wancan mai ina so in gaya ma, har yanzu ni ba kai in kira sunan ka ba ma, wai in ce ma Amina Adam ba. Ka dinga faɗan ka sunan ka na gaskiya, ba za ka zo gidan Sunusi Kata ya fi so 10 gidan mahaifina. Kuma wannan gwamnati ko kana so ko ba ka so ta fi ƙarfin ka, ba za a naɗa ka ba, ba za kuma a zaɓe ka ba.
Zargi yake fa kamar kun ci moriyar waccan gwamnati, kuma yanzu kun zo kun yadda koranta, kuna ƙoƙarin koma wannan gwamnatin gaba.
To ina ruwansa? Wannan gwamnati mun yadda ba mu zaɓe ta ba, kuma tun da nake ban taɓa Kwankwasiya ba, amma kan haƙƙin al'umma ta ce za ta biya. In mun biyo ta gaba mun ce za mu zaɓe ta, me laifi? Ani a cikin yake ba ganin hula shauran ne wanda a biya ba su taho. Gwamna mai tausayi, gwamna mai imani, gwamna mai mutunci, kuma muna godewa Allah. Abba Kabiru Yusuf da tsintattun da wanda aka haifa da yan gari da baƙi, ka ci gaba da taimaka musu, Allah ne zai baka lada a lahira.
Honorable Sunusi Kata Madobi. Kafin kuma mu ɗauki kalaman SSA Alhaji Nagoda kan batun tsofaffin kansilolin, bari mu da zango a yankin karamar hukumar Nasarawa da ƙungiyar Kwankwasiya Media Forum reshen karamar hukumar ƙarƙashin jagorancin Kabir Mai Taya Kaura Goje suka kai wa shugaban jam'iyyar NNPP a yankin, Alhaji Yahuza Yan Kaba, ziyara domin jaddada goyon bayan ƙungiyar game da yadda take tafiyar da shugabancinta. Bayan gabatar da kai da jawabin jagoran ƙungiyar, sai muka jiyo shugaban jam'iyyar NNPP na karamar hukumar Nasarawa, Honorable Yahuza Yan Kaba, ya kada baki yana cewa:
Dukkanin abubuwa da kuka faɗa na ji su akan koke-koke da neman abubuwa da sauransu. Magana ofis magana ce wadda In Allah da za mu gyara ofis ɗin jam'iyya wanda yake kan hanyar Hadeja. In Allah yarda, ba ma wai 'yan media ba, har 'yan social media za a tsakura muku inda za ku zauna.
Allah saka da alkhairi.
Domin kasancewa ku ne gishirin tafiya, ba wai a ma Nasara ba, a jihar Kano.
Masha Allah.
Domin wajen yayata ayyukan mai girma gwamnan jihar Kano da kuma mai girma jagora Dr. Rabiu Musa Kwankwaso akan takararsa ta shugaban ƙasa.
Insha Allah.
Saboda haka muna yi muku godiya ƙwarai da gaske. Akan maganar harkokinku, akwai ɓangare a cikin ƙaramar hukumar Nasarawa wanda wannan ɓangare musamman ɓangare ne na faɗakarwa, wanda akwai advisor, akwai kuma shi Allah da za a yi magana a saka ku cikin tsare-tsaren da za a gudanar da gwamnatin ƙaramar hukuma da ta jiha.
Godiya muke, godiya muke sa.
Ina so dukkanin abubuwan da ya kamata kuke da buƙata, ku rubuto a rubuce ku turo wa jam'iyya, wanda in Allah ya yarda ni dai zan iya ƙoƙari na in ga in ba a yi sa 100% ba, za a yi ta 99%. A sako komai a rubuce. Ina so in tabbatar muku da cewar in Allah ya yarda za mu zauna da ku ofis ɗaya a Hadejia Road.
Allah ya saka da alkhairi.
Allah da wannan ƙungiya ta samu gata ta yadda za mu taimaka muku in Allah da daga ku har 'yan social media na Nasarawa da dukkanin ƙungiyoyin faɗakarwa, domin wannan abubuwan ya jawo muka kada waccan jam'iyyar da suke cewa komai ma ba za mu samu a Nasarawa ba saboda taron dangi, amma suka zama 0 0 0.
Masha Allah. Allah ya taimaki ciyaman.
Saboda haka muna godiya, Allah ya saka muku da alheri.
Shugaban jam'iyyar NNPP reshen karamar hukumar Nasarawa. A makon da muka yi bankwana da shi ne gwamna Abba Kabir Yusuf ya yi garan bawul a kunshin majalisar zartarwa tare da canza wasu kwamishinoni guraren aiki. Tuni dai gwamnan ya aike da sunayen mutane shida ga zauren majalisar jihar nan domin amincewar majalisar naɗa su a matsayin kwamishinoni. Shugaban majalisar Alhaji Jibril Ismaila Bargore shine ya karanta wasikar a yayin zaman majalisar na yau. Waɗanda gwamnan ya aike da sunayensu sun haɗar da Shehu Wada Sagagi da Ismaila Ɗan Maraya da Ibrahim Waiya da Abdulkadir Abdulsalam da Dr. Gaddafi S. Shehu da kuma Dr. Dahir Alhassan. Sai dai tuni 'yan halaliyar Kwankwasiya suka fara bayyana farin cikinsu da yadda gwamnan ya zaɓo hazikan da za su taya shi aiki. Hakan ce ta bullo da Adamu Abdullahi Albasu ya zo yana godiya ga gwamnan bisa yadda ya gwangwaje yankinsu da mukamin.
Na zo in yi wa mai girma gwamna godiya a madadin mu 'yan karamar hukuma Albasu. Muna gode wa mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf bisa 'yan asalin karamar hukuma Albasu da inaɗa a mataki na mukamai daban-daban. Wannan abu ya yi wa duk ɗan karamar hukuma Albasu daɗi bisa wannan mahimmanci da karamci da iwa al'ummar karamar hukuma Albasu. Na farko, ya naɗa mai girma Wada Ibrahim Daho, tsohon shugaban jam'iyyar NNPP na Kano ta Kudu, tsohon shugaban karamar hukuma Albasu, tsohon kamsala na mazaɓar Daho. Wannan abu ya yi mana daɗi, kuma in Allah yarda Wada Ibrahim Daho ba zai bai wa mutanen karamar hukuma Albasu kunya ba. Insha Allahu zai zaburar da wannan hukuma, kuma in Allah yarda zai taimaka wa mai girma gwamna wajen sauke nauyin al'ummar jihar Kano da suka ɗora masa. Dan Wada Ibrahim Daho mutum ne hazi, mutum ne wanda tun da itaso gogagge ne na aikin gwamnati, ma'aikaci ne wanda ba dare ba rana, mutum ne wanda yake bauta jama'a. Da haka mai girma gwamna ka aje ƙwariya a gurbinta da ka naɗa Wada Ibrahim Daho akan wannan kujera. Sannan kuma akwai wanda kakanninsa 'yan asalin ƙaramar hukumar Albasu ne, shine Alhaji Musa Sani Danja. Wannan abu da kai wa Alhaji Musa Sani Danja, mu 'yan ƙaramar hukumar Albasu muna godiya, domin kujerar Sani Danja ita ma ta 'yan ƙaramar hukumar Albasu ce, domin Alhaji Musa Sani Danja asalin kakanninsa mutanen ƙaramar hukumar Albasu ne wasu daga cikinsu. Wannan yasa muka ga cewa mai girma gwamna, kujeri biyun nan da ka bayar na mai baiwa gwamna shawara a fiskar matasa da wasanni Alhaji Musa Danja, shi ma ɗan ƙaramar hukumar Albasu ne asalinsa. Sannan Wada Ibrahim Daho ɗan ƙaramar hukumar Albasu ne, jagora ne, uba ne. Wannan isa muke yi wa mai girma gwamna fatan alheri a zaɓe mai zuwa. Insha Allahu mai girma gwamna za ka maimaita kujerarka, kuma ƙaramar hukumar Albasu ita ce ta farko wacce za ta kawo maka ƙuri'a ninkin ba ninkin. Ai Wada Ibrahim Daho duk inda yake sama da shekara 40, idan ka ambata Wada Ibrahim Daho a kudancin jihar Kano, mutum ne wanda ike gogagge ko mutum ne wanda ike akan hulɗar al'umma. Wallahi ya aje komai nasa na rayuwa akan yadda za a zaburar da jihar Kano. Wannan isa muke ganin mai girma gwamna a wannan hukuma ta SUBEB, mai girma gwamna ka kammala.
Adamu Hamdullahi Albasu daga tsakar gidan jam'iyyar NNPP. Amma a wani lamari na lokacin da wani ya dara lokacin wani ke neman ɗauki, sai ga matashi Abdulrazak Sale lakabin ɗan Kano ya zo yana roƙo ga jagororin yankin su su yi wa Allah su gyara musu wata hanya a yankin su.
Ina roƙon shugaban ƙaramar hukumar Wudil da mai girma ɗan tarayya Abdulhakim Kamilu Ado Isa, hanyar da ta yi da kan Kona Kausani ta je Medi, ta wuce kan Litinin, ta biyo ta cikin 'Yan Doji, ta wule cikin Makerin da Daɗin Kuwa. Da a taimake mu a duba hanyar nan, muna da matuƙar muhimmancin hanyar nan ta lalace, inda muna ta yi ba mu da hanya. A taimake mu a wannan hanya, ga ramuka, ga inda muna ta yi ruwa murji su ta kafewa, ga kuma muna samun albarkacin noma a gurin mu, musamman in rani yayi, shinkafar ranar nan da albasa da tumatir da carrot duk muna noma, amma muna da matsalar hanya gurin.
Ina shugabannin ku na baya da suka gabata ba su wani yunkuri na ganin cewa an gyara wannan hanya ba?
Wallahi mun yi kira, mun yi kira, mun yi kira a baya, ba abin da suka mana. Sai a je a ta auna aune, sai a je an auna an auna an yi kamar za a yi, sai a fasa, sai an kayan aiki ma sai a fasa. Da amalan ku namu wannan ake ɗaukar irin birji da horonsu da direbobin hanyar suna ɗaukar ƙasa su kai su cike, amma duk abin ya ci tira. Hanya tana da muhimmanci, masana hanyar da ta lalace. Ina roƙon mai girma gwamna, kuma ina ƙara yaba masa a cikin ƙoƙarinsa da yake, dan Allah a dube mu da idan rahama, wannan hanyar ta da Kauna Kausani zuwa Makera, a taimake mu. Mun san mai girma gwamna mai halin injiniya da Rabiu Musa Kwankwaso ne, za a taimake mu akan wannan hanya.
Matashi Abdulrazak Sale daga yankin karamar hukumar Wudil. Daga Wudil ɗin mu koma kan wancan batu na biyan tsofaffin kansiloli haƙoƙinsu da SA Alhajiji na Goda ya ce tausayi da karamci irin na mai girma gwamna ne ya sa shi biyan tsofaffin kansilolin haƙoƙinsu, har ma yake mai da martani ga wasu kansiloli.
Ya wanda bai ci bashin ka ba za ka kai shi ƙara? Ai kamar shewar dilaci. Wannan dai abu mu ne muka yi niyya muka sa kanmu, kuma mai girma gwamna imaninsa, tausayinsa, kishin al'umma da san al'umma, kuɗin nan ba shi ya ci ba. Ganduje ne saboda bakar mugunta, saboda baya son kansuloli, aka zo aka yi wannan abin, amma ya kasa biyan su haƙƙin su. Amma su muna zargin duk sun biya kansu. Wannan abubuwa abin bakin ciki ne, abin takaici. Nawa zaka ba kansila? Me kansila ya samu? Me kansila ya riƙe? Me kansila ya ci? Amma ku kun yanke garin nan, kun sai da shi, kun yi abin da kuka ga dama. Makabarta ma inda yake gurin da zaka je ka kwanta ka tafi lahira a ciki, baka ƙyale shi ba, baka ƙyale hanya ba, baka ƙyale kasuwa ba, baka ƙyale makaranta ba. Duk garin nan ka bi ka yanke shi, amma haƙƙin kansiloli ka kasa biyan su. Wannan abin bakin ciki ne, abin takaici. Wasu su zo su ɗaure muku gindi su ce a je kar a biya kansiloli, a tafi a je a kai ƙara. Ku kai ƙara, kar ku kai ƙara, wa'annan kansiloli naku na amana da suka da cikin mu suka nuna mana amana, da ikon Allah da yadda Allah gwamna zai biya su.
Yanzu suke fa kamar ana jan kafa wajen biyan sakokin su ko kuma kun ware wasu
Me isa su suka shekara 6 ba su iya biyan su ba? Mu da ka zuwa an ba mu labari za mu biya su, ce mun ja kafa, mun ja kafa. Wa'annan dai kansuloli haramiyar kare da hantar kura, domin sun bar su har duniya ta tashi, babu su, babu su, saboda mikiyansu ne. Yanzu wa'annan kansuloli masoyan Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf ne da mai girma Injiniya Sanata Rabiu Musa Kwankwaso. Da rashin ƙauna da rashin kishi da rashin soyayya da Ganduje ya nuna musu, to su ma yanzu lokaci yayi da za su rama.
Sun ce kamar wasu ko ware a cikin su wai kuke so ku fifita fiye da su, shi yasa suka yi
Mun ware din sun zaɓe mu ne? Ka gaya musu duk wanda ya ce wani muka ware za mu biya kuɗi, mun ware. Ga wa'anda shakiyan da suka hana ku kuɗin ku, ba irin cin amanar da ba su yi ba a jihohin nan. Yanzu an ɗauki Yahaya Bello an kai shi an garkame shi a kurkuku. Ga Ganduje da aka kama shi ina so dala tun asuba har magariba. Wannan in zaka ajiye min Alkur'ani da kanan har Madina sai na rantse da shi, Ganduje ne aka kama shi yana zuba dala a cikin ajihunsa, amma kun ƙyale shi saboda tsabar rashin bin doka, saboda rashin tsabar ba kwa kishin mutane, ba kwa son mutane.
Ba iya Alhajiji na Godan kaɗai ba ne ke wancan batu. Ta Alhaji Mustapha Muhammad Ciranci cewa yake gwamnan ya cika gurzu.
Gwamna Kabir Yusuf, bawan Allah, balaraban gwamna, fasihi, mutumin kirki, mai son al'ummar jihar Kano. Wannan abin da yake yi ni na alkhairi, Ubangiji Allah ya bashi ikon yi. Kansuloli yau suna munna bakinsu har kunne saboda wannan dan zama kawai da muka yi, saboda wasu makiya Allah suna kawo kutungwila kar a biya su haƙoƙinsu. To jiya mai girma gwamna ya ƙara tabbatar da haƙoƙin kansuloli kamar a aljihunsu suke da yadda Allah.
A baya an yi irin wannan taron, me ya makalar da shi yanzu ba a biya su?
To ai ita daman shi irin wannan ba ga kowa an ce tafi ƙananan hukumominsa a je a tantance shi ba, saboda muna so mu tace 'yan fasa gurbi, kan fasa gurbi su shigo. Wayancan 'yan butulayen gwamnatin marasa tsoron Allah shekara 8 suka gama ba su ba su haƙoƙinsu ba. Mai girma Abba Kabir Yusuf yau rana ɗaya yace ko su biyo mu ko kar su biyo mu, 'yan Kano ne, a ɗauki haƙƙinsu a basu. Wannan abu abun farin ciki ne, abun alfahari ne. Mu ba mu ce mun dilmiyar da su ba, wayannan mutanen jihar Kano ne, Haifaffun Kano ne, sun bautata al'ummar jihar Kano, kuma yau sun shiga cikin fansho a jihar Kano, suna cikin waɗanda mai girma gwamna ya yanta ice a ba su haƙoƙinsu kuma su zama suna da fansho.
Alhaji Mustapha Muhammad Tiranci, lakabin Tinubu Ada. Shi kuwa ɗan gwagwarmaya Adamu Ibrahim Gora, lakabin Waye San Gobe, kuma tsohon ɗan takarar shugabancin ƙaramar hukumar Madobi. Ƙalubalantar wani ɗan siyasa ya shigo yana yi bisa wasu kalaman da ya yi akan iyayen gidansa.
Fi sabilillah, in ba dan siyasan ƙarshen zamani ba, Sunusi Siraji Kwankwaso da shi da Madugu sa'anninka ne a siyasa? Sunusi Siraja profesa ne fa na siyasa. To bari in gaya ma, akwai masoyan 'yan ƙauye da suka kai Madugu da Sunusi Siraji Kwankwaso. In baka san gari ba, to ka saurari daka. Bari in faɗa ma abin da Madugu yayi a mazaɓarsa a garin Kwankwaso. Madugu ya ɗauki kwalta daga Burji ya kai ta garin Kwankwaso ya dire. Madugu ya gina senior secondary school boarding a garin Kwankwaso wanda al'ummar jihar Kano suna cin amfaninta. Madugu ya gina general hospital a cikin garin Kwankwaso wanda in ka je al'ummar jihar Kano, irin misali mutanen Fanshekara, Ja'in, Sharaɗa, duk zaka je ka same su a nan suna kwance asibitin. Madugu ya gina ƙananan gidaje guda 250 ya raba 'yan ƙauye. Yanzu 'yan birni duk sun kama haya, suna nan suna cikin wannan gidaje. Madugu ya gina School of Midwifery a cikin garin Kwankwaso. Ya gina primary school science a cikin garin Kwankwaso. Sannan ya gina makaranta ta koyon harshen China, ta koyon harshen Faransanci. Ya gina katafaren masallacin Juma'a wanda kusan jihar Kano kaɗai ɗaya zaka samu mai kyanta. Ya tsatsaga cikin garin Kwankwaso ya raba mu wanda aka taɓa ɗan katangansa daga mai miliyan 5, miliyan 6 har zuwa miliyan 10, haka aka tsaga garin Kwankwaso, ya mai da kan Kwankwaso birni. Ga transmission.
To baka ganin watakila sabga ce ta siyasa, ba a raba ta da irin waɗannan mai da martani da zarar wani ya yi kalaman da yake ganin an taɓa mai gidan shi?
Ai ya saki layi ne, yana maganar 'yan ƙauye. Akwai masoyin 'yan ƙauye da ya je ƙauye ya je gina irin wannan abubuwa? Bari in baka labari, ya kawo transmission lokacin Jonathan a nan Kanwa, transmission ta wuta. Kai ko a cikin gidan gwamnati ba za ga ya Kwankwaso wuta ba. Ga model market nan da ya gina a cikin garin Kwankwaso, ya bari 'yan Kwankwaso ya sun samu walwala da arziki, ya kawo ci gaba a cikin garin Kwankwaso. To bari in gaya ma, da Atiku Abubakar ne yayi wannan aikin da Madugu ya a Ganye, da ya zama shugaban kasa. Kai kuma Kawu Sumaila, bari in faɗa ma Kawu, in mutum fa ya fiye surutu fa, fi sabilillah, wallahi makaryaci yake zama. How old are you, Kawu? Madugu ya ɗauki takarar majalisar dattijai, kai dattijai ne? To wallahi, let me advise you as someone who loves you, forget about those people that give you indecent advice. If not, wallahi tallahi, you will see the consequence when the time is over.
Adamu Ibrahim Gora, lakabin Waye San Gobe. Yanzu nan za mu ban kwana da ku a cikin shirin Iya Ruwa Fidda Kan na wannan lokaci. A madadin sashin al'amuran yau da kullum, ƙarƙashin jagorancin Lurwani Idris Malikawa Garu, sai yan uwa abokan aiki Aminu Umar Hotoro da Shafi'u Abdullahi Fanshekara, Badi'a Ibrahim Indabawa, dukkanmu ƙarƙashin jagorancin manajan darakta Abubakar Adamu Rano, Binta Idris Yola nake cewa mu kasance lafiya.